من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ni abin da zan ɗan ta'aliki a kai shine abubuwan da aka faɗa akan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan bayan Allah, Allah ya taimaki Annabi alaihi salatu wassalamu da su. Ubangiji ya yabe su a cikin Alƙur'ani, Annabi alaihi salatu wassalamu a hadisinsa ya yabe su. Sannan waɗannan mutane sun share wa Annabi alaihi salatu wassalamu hawaye. Akwai lokacin da muka je Madina, muka je gidan Almuhandis Abdurrahman Al-Ka'aki, da muka duba inda aka yi Ahzabu, wannan yaƙin wanda kafirai suka yi gayya suka zo suka kewaye, kuma sabai suka haƙa rami wannan gwalalo. To sun ce mana yadda ƙasar Madina take, wanda da ya taɓa zuwa ya san ƙarfar ƙasa ce, irin gireda ta yanzu idan za ta haƙa inda aka yi wannan ramin a kwana 40 ba za ta iya yi ba, amma su a kwana 6 suka yi don ƙarfin su ya fi gireda. To wanda suka yi wannan wato sun yi rawar gani, wanda duk ya ce zai soki waɗannan ba mutumin arziki ba ne. Sun fi gireda ƙarfi. Abinda gireda za ta kun 40 ba ta yi ba, a kwana 6 suka yi suka gama, kuma suka zauna ba su ciwon jiki ba. Sannan a gazotar Muraisi da ɗan Salula iso ya jeho fitina cikin rundunar Annabi alaihi da Annabi alaihi daga da aka yi tafiya sai da aka yi awa 30 ba a sauka ba. Awa 30 Annabi alaihi ya dasu ana tafiya ba a tsaya ba, ba wanda ya tsuguna, ba wanda ya sha ruwa, ba wanda ya wani abu, sai da awa 30 cif, saboda ya kaɗar da abin da wannan munafikin ya shigo da shi. To wayannan mutane a ce wani mutum ya zo shine zai soke su. Sannan Kadisiyya da suka je, garken giwaye aka dinga fitowa da su, in ta taka mutum za ta fasa kayan cikin sai tsalle su baza. Amma ya suka yi da giwar cikin wuni ɗaya sai da suka ƙarar da garken giwayen nan gaba ɗaya, idan da hancin nan ne suka gano raunin giwar nan suka farfasa su. Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu a lokacin ba ya iya tafiya, ɗaukansa ake a karan gado, amma haka yi yaƙin, shi ya jagoranci yaƙin aka yi. Ƙaƙa ibn Amr da aka kawo shi gudunmawa aka ce ya zo ya kawo madadi, da izo ya ce me ake, ya ce mubaraza fito na fito, sai ya fita fili ko aka ce ba za ka huta bai ce ba hutu na zo ba. A wannan wunin sai da ya mubaraza da jaruman Farisa 100 ko di kashe su. In wannan ya fito dama zai ce ya abu ɗala Faris ayyukum yashtaqu ila saifi, ina jaruman Farisa wa yake so ji takobi na. In ya fito aka ana ji da shi babban kwamandan soja ne sai ya kashe shi, sai sake sa ina wani, sai da ya kashe mutum 100 ya mubaraza su ko daga tafiya iki. Suka firgita a lokacin suka yi musu kaca-kaca, yadda suke hankoran mutuwa ya fi yadda mutum ke hankoran ruwan sanyi lokacin ke jin tsananin kishirwa. Wannan sun share wa Annabi alaihi salatu wasallam hawaye, sun masa duk abin da ya kamata a yi bayan Allah nan, saboda haka Allah saka musu da alheri. A yau wani mutum ya zo ya ce zai zagi wa'annan ya bata su, to wannan dillali ne, daga wata ƙasa aka turo shi, kuɗi yake samu soke cuci mutane ya sa su a tafi wuta. To sannan maganar da ya faɗa ya ce ana cewa maganganun da ya faɗa sun yi tsauri, ba su yi tsauri ba, ba su yi tsauri ba. Ai wanda ya ce sun yi tsaurin sai wa Allah laifi.
Abinda mutum zai auna, wanda ya zagi sabon Annabi alaihi auna zurfin zagi. Wanda ya zagi na Aisha radiyallahu anha, wacce duk inda Allah ya ce subhana to yana tsarkake kansa akan an ce yana da ɗa, amma akan na Aisha radiyallahu anha sai Allah sai da ya faɗi wannan ce subhanak haza buhtanun azim. Allah ya tsarkake kansa ya wanke kansa ya ce Allah ya fi gaban yawa Annabi almundahana tun da ya bashi ita radiyallahu anha. Sannan Annabi Yusuf alaihi salam da aka zarge shi, wanke shi da aka yi, Allah ya ce shahida shahidu min ahliha, yaro ne ba da shaida ko wani ne ba da shaida a kai. Annabi Musa Isa alaihi salam lokacin da Nana Maryam ta haife shi, da aka ce da ita a ina kika samu wannan, fa asharat ilaihi, sai ta nuna shi, sai suka ce yaron da yake tsumman goyo zai magana, sai ce inni Abdullahi atani alkitabu waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu. To ya wanke ta shi ma. Annabi Musa alaihi salam da aka zarge shi da cuta, Ubangiji la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana indallahi wajiha. Da aka zarge shi, dutse Ubangiji da shi ya amfani aka warware, ya je zai wanka, dutsen sai dinga kwatantanwa da kayan, ya tashi bin dutsen sai aka gaba shi da cutar. Kaga su ukun nan duk ta wata hanya Allah ya warware. Amma da aka soki na Aisha radiyallahu anha, Ubangiji ya saukar da suratul Nuri, kuma surar sai da ya ce ya mata shimfiɗa ya ce anzalnaha. Duk surar Qur'ani Allah ne ya saukar da ita, amma ita wannan sai da ya ce wannan sura ni na saukar da ita. Wa faradnaha, duk abin da yake ciki tilas nake yi ba shawara nake barwa ba. Wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Ayoyin cikin ta a fili suke warawara, babu wani abu mai rikici da za a kasa ganewa. To a cikin ta Ubangiji subhanahu wata'ala yi magana akan Nana Aisha radiyallahu anha, ya ce wanda duk suka faɗi wannan maganganu, har Allah Ubangiji yake cewa laula isami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Ina ma da kuka je mu'minai maza da mata sun yi wa kansu zaton alheri, suka ce wannan ƙarya ce a fili kire ne. Sannan Ubangiji ya ce istalqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tasabunahu hayyinan wa huwa indallahi azimun. Kuna ta yada maganganu, kuna ɗauka abu ne mai sauƙi a gurin Allah babba ce. To da Allah ya tashi ƙarshe sai ce alkhabisatu lil khabisina, mugwayen mata ƙazamai sun tabbata ga ƙazaman maza. Suna alkhabisuna lil khabisat, miyagun maza ƙazaman maza sun tabbata ga ƙazaman mata. Shine ɗabi'unsu suke zama iri ɗaya kuma su so juna. Amma sai aka ce wa tayyibatu li tayyibina, tsarkakan mata su ne suke kwantawa a ran tsarkakan maza. Sannan wa tayyibuna li tayyibat, tsarkakan maza su ne suke kwanta a zuciyar tsarkakan mata. Ma'anar wannan, Nana Aisha radiyallahu anha tunda Annabi alaihi wasallam yake santa da tsarka ce. Saboda haka wayannan abubuwan Annabi alaihi salatu wasu Allah ya saukar da wannan aya. To da ya saukar da wannan ayar sai Ubangiji sai ce ula'ika mubarra'una mimma yaquluna, waɗannan kubutattu ne daga abin da ake faɗa, lahum maghfiratun wa rizqun karim. To saboda haka wadda Allah ya wanke ta da kansa, ya kuma ya wanke kansa cewa bai almundahana ba, kuma ya aura wa Annabi alaihi salam ita, ya wanke ta da wannan ayoyi, to wanda duk izo ya taɓa ta munin sai yawa. Duk abin da ka gaya masa irin wayannan bai kai shi abin da yi ba. Ya mummunan abu suka yi ba kankani ba, mummunan abu suka yi ba kankani ba, sun soki Allah sun kuma ƙaryata Alƙur'ani, wanda Ubangiji ya izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. Aka zo aka yi, aka nuna Annabi alaihi salam abin da yake so ba mai kyau ba ne. To ai munin ya isa a ce an ɗauki karya an sa mata suna na Aisha radiyallahu anha, wanda yi wannan shine za a ce ina ke za a raga masa, ai ba dan halak ba ne da. In ma ana halal miliyan ko mun halarcin sa me amfanin sa?
Shegen da iba Allah sai shiga aljanna, shi ko mun uwansa ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka wannan abin da ake faɗa ya kamata dole a yaƙi wannan al'amari, babu wato harbu ne lahawa da tafiya, babu sako-sako a cikin yaƙar mutane suka shigo da wannan ɓanna. Sai na Abubakar radiyallahu anhu inda yake gurin Annabi alaihi salam, ya ce Annabi alaihi ce kowa da ya mun abun arziki na saka masa wanda Abubakar, sai dai Allah kawai shi zai saka masa, shi zai saka masa. Rokoran da wani ya taba shi ya dan soki sai na Abubakar radiyallahu anhu, nan da na Annabi alaihi hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, sai yake Abubakar aka soka, Abubakar fa aka ɓata. Sai da Hassani iji, to dama mawaƙinsa ne shi ya sassauta shi ce za ta zakarta shaju'an min akhi siqatin wa zukur akhaka Ababakarin bima sana. In ka tuna shaju'an shine ƙauna da bege daga aboki ko dan uwa wanda yake ba sake ciki, to ka tuna Abubakar da abin da yi. Wasani ya sinani fil garil munifi shine ɗayan na biyu a cikin wannan kogon, wato istafal aduwu bihi isa adal jabala, lokacin da abokan gaba suka yi musu ƙawanya suka hau kan dutse. Duk abin da aka yi na kogon da taimako da aka kai da abinci da ɓadda sawu, duk gidan sai na Abubakar ne radiyallahu anhu. Nana Asma'u lokacin da aka yi hijiran nan tana da ciki wata 9, amma za ta ɗau abinci ta tafiya kilomita 8, ta hau dutse ta saukai ta dawo har kwanaki 3 nan haka ta yi da ciki wata 9. Zai suna Abubakar kenan da duk abin da in mallaka haka ya ɗauke shi tafi ya ba Annabi alaihi da shi. Masallacin Madina nan na yanzu fili ne na Sahlu da Suhail, ‘'ya'yan Amru, suna ƙarƙashin As'ad ibn Zurara radiyallahu anhu. Shine Annabi alaihi salam ya tambaya aka faɗa masa, ya ce to a kira yaran, ya taya ya ce zai siya, suka ce Rasulullah mun ban maka kyauta, sai siya sai zan yi. Amma da aka tashi da kuɗin wa aka siya, da kuɗin sai na Abubakar radiyallahu anhu aka gina. Dan nan da rana ana zaune, da kowa gidansa ƙofar masallaci Annabi ko ina ƙofa ce, kowa daga gidansa da ya to sai shiga masallaci. Da rana Annabi alaihi sai fito sai ce duk ƙofofin nan a rufe su. Sai hukatu Abubakar ita ce har yanzu in ka je Madina daga babu Rahamati sai babu Abubakar Siddiq, sannan ko babu Salam, har yau tana ne ce ita za a bari. To wannan mutum zai zo ya zage shi, kuma duk asaban Annabi alaihi babu wanda bai taɓa neman mukami ba sai shi. Shi abin da yake gabansa Annabi alaihi kaɗai, wacce gudunmawa zai ba Annabi shi kaɗai, wanda ya nikalci Annabi kamar sa alaihi. Domin tun daga wato lokacin ƙuruciya suke tare har zuwa girma, samartaka, aure, angwanci da sauransu duka, sai zama har hijira daga shi sai shi aka wannan tafiyar radiyallahu anhu. Saboda haka ya nakalci Annabi alaihi salam, ya shaku da Annabi alaihi salam, Annabi alaihi ya fahimce shi, akwai soyayya. Da Annabi alaihi salam ya yi Isra'i da ya tafi yau da Jibrilu alaihi salam, ya zama sai shi kadai, murya sai na Abubakar kawai Allah ya sa ya dinga ji don ya samu kwanciyar hankali. To wanda ce zai zagi wannan, wanda a ƙasar nan ba wanda ya taɓa tsammanin za a taɓa samun wani mutum zagi sai na Abubakar a garin nan. Ba in aka ce a mafarki mutum ya da zai ɗauka ba gaskiya ba ne. To amma yanzu an samu bara gurbi sun zo sun shigo da abu, sai dai Allah yi mana maganin abu. Kuma dole ne duk abin da Allah ya ba mutum na basira, na ƙarfi, na dama, wanda zai zama an kashe wutan nan, wajibi ne a yi ta. Wadda addu'a kuma a lokacin da Allah ke karɓa addu'a ce za a yi ta yi, Ubangiji mana maganin irin na fitinu, inda tushen ike Allah ya toshe shi, Allah ya kashe wutarsu, Allah ya mana magani, Allah ya hore mana ƙauna Allah subhanahu wataala, da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙaunar iyalan Annabi alaihi salatu wasallam, da ƙaunar sabon Annabi alaihi salatu wasallam. Allah ya hore mana kwatanta Abin da suka yi hore mana koyi da su, ridwanullahi alaihim. Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Allah sa mun yi asa'a, Allah sa mun yi asa'a. Allah ya gafara gare mu da iyaye da kakanni da yan uwa da dangi da masoya da al'umma Annabi alaihi salatu wasallam masu rai da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya shirye musulmi, Allah ya dora mu kan tafarkin daidai. Halin da musulmi muke ciki a wannan zamani, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka riko da hannunmu, Allah ka riko da hannunmu, Allah ka kashe mana fitinu, kulle-kulle da ake wa musulmi a duniya, Allah ka mana magani. Wanda ake a ƙasar nan, Allah ka mana magani, ka kashe mana wutarsa. Allah ka ɗora mu akan muƙiya, Allah ka ɗora mu akan muƙiya, Allah ka ɗora mu akan muƙiya. Salati 10 ga Annabi.
Salati 10 ga Annabi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.